A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko domin dawowa don ɗorawa ko kuma ci gaba da gabatar da wannan shiri na Mata da Musulunci. Shiri ne wanda yake zuwa daga wannan gidan talabijin na Farin Wata mai albarka, wanda kuma a yau insha Allahu ta'ala ina tare da sauran 'yan uwana wanda za mu gabatar da wannan shiri tare, kuma wanda ya zamanto insha Allah a yau za mu yi magana ne dangane da abin da ya shafi wato magana na layya, wanda ya zamanto muke fuskanta 'yan nan da kwanaki kaɗan in Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mana, wanda kuma insha Allah yau abin da za mu yi magana a kan shi kenan. Amma kafin mu shiga cikin shirin, zan so in gabatar da sauran 'yan uwana kamar yadda na faɗa wanda muke tare da su domin gabatar da wannan shiri tare. Ina tare da Malama Aminatu Hassan. Malama Amina, ahlan wa sahlan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan bayan nan ina tare da kuma yar uwa Malama Khadija Muhammad Kwalo. Malama Khadija, ahlan wa sahlan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda na gane bayani, za mu yi magana ne akan dangane da abin da ya shafi wato layya, kamar yadda muka fi faɗi, ma'ana wato yanka da ya zamanto ana yi. Kamar yadda muka sani, shari'a ta addinin Musulunci, duk abin da musulmi kullum zai yi, wato akwai yadda shari'a ta ɗora mu wajen gabatar da shi da kuma yin shi. Kuma mutum ya bi abin da shari'a ta ce, ya kuma gabatar da nau'o'i na ibada bisa kan yadda shari'a ta ce, to wannan shine samun dacewa a wajen aiwatar da ibada ga Allah subhanahu wata'ala, kuma ya zamanto bisa ga umarni na Allah da kuma bisa ga umarni na annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, wato sallah ta layya ko kuma layya ɗin yanka sunna ce mu'akkada, wato ma'ana sunna ce mai ƙarfi ga wanda ya zamanto ƙadirun, yana da iko akan yin haka ɗin. Idan har matuƙar Allah subhanahu wata'ala ya ba mutum dama da iko, to wato ta zama wato sunna mai ƙarfi ko kuma wajiba akan shi ya zamanto ya gabatar da irin wannan ibada. Mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa wato ibada ce wajiba ga duk wanda ya zamanto yana da dama da halin da zai gabatar da irin wannan ibada, wato na yanka ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma kusan shari'a ta wajabta yin wannan yanka ne kusan bayan da aka yi hijira da shekara 2 da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar garin Makka ya koma Madina. Kuma kamar yadda muka riga muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ɗora mu bisa kan yadda za mu yi ma Allah bauta, domin shi ne wanda aka sauka ma da Alƙur'ani mai girma. Amma yaya za mu ibadar, yaya za mu aiwatar da ita, ta aikace ce ko ta cikin zuciya ce, duka annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da mu. Shi yasa babu wani musulunci da musulmi zai yi matuƙar babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ran da ya zamanto an wayi gari ake ganin cewa an taɓo manzon Allah ko an tozarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kusan kamar an rusa addinin gaba ɗaya. Domin duk ran da ya kai matsayin da za a ce kuma annabi aka taɓa sallallahu alaihi wasallam, to kuma bayan shi sewa, kun ga gaba ɗaya a nan addinin ya rushe. Duk wani gadara da ake da shi a musulunci, manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da mu Alƙur'ani, shi ya koyar da mu yadda za mu yi bauta, walau a faɗe walau a aikace. To yau gashi muna magana akan wannan magana ta layya ɗin nan da ya zamanto za a gabatar, ita ma sunna ce ta manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya Karantar da mu, shi ya mana umarni, shi ya nuna mana yadda za mu yi layya. To shi yasa ina mamakin wani musulunci mutum zai yi babu manzon Allah a ciki sallallahu alaihi wasallam. Ran da ka cire annabi a musulunci, ka rusa musulunci gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana security a imaninmu.
Amin.
Allah kuma ya tabbatar da dugaduganmu wajen bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan layya, bugu da ƙari, baya ga cewa suna ce mu'akkada, wato yinta wani nau'i ne na godiya ga Allah subhanahu wata'ala a bisa nau'in ni'imomi daban-daban da Allah ta'ala ya mana a cikin rayuwa ta yau da kullum. Wato ko da matsala mutum ya samu kanshi a ciki, shi karan kanshi ka shiga matsalar kai imani, kai haƙuri da ƙaddara. To shi ma kanshi nau'i ne na imani, ka gode ma Allah, domin wani Allah bai bashi imanin ba. Ma'ana wani Allah bai sa shi a musuluncin ba. Saboda haka ko matsala ka samu, ka gode ma Allah a matsayinka na musulmi wanda za ka yi haƙuri har ka yi tunanin bari in yi addu'a Allah ya kawo mafita a cikin shi kanshi, wannan wato godiya ce. Sannan baya ga haka, har ila iya wani nau'i ne na ibada wanda ya zamanto sunna ce ta babanmu Annabi Ibrahim alaihi salam, domin shi ne kusan ya fara yin wannan layya a bisa matsayi mataki na jarabawa da Allah subhanahu wata'ala ya masa, kamar yadda Alkur'ani mai girma ya gaya mana a cikin suratul Safat, da Allah yake gaya mana yadda ya zamanto lokacin da Annabi Ismail alaihi salam ya kai matsayi, ya kai munzulin mutum baligi cikakke, ya zo ya ce masa to ya yi mafarki, an ya yi mafarki da cewa Allah ya masa umarni da in yanka ka. Annabi Ismail alaihi salam a matsayin shi na ɗa mai biyayya bai yi ma mahaifin musu ba, sai ya miƙa wuya, ya gaya masa cewa satajiduni insha Allahu minas sabirin. Wato ka aiwatar da abin da Allah ya maka umarni, ni kuma zaka same ni cikin masu haƙuri, in ji Annabi Ismail alaihi salam ya gaya ma babansa. Kuma haka ɗin ya zamanto, ya ɗauki Annabi Ismail ya tafi da shi zai yanka shi a matsayin umarni daga Allah subhanahu wataala. A mafarki ya gani, mafarkin annabawa gaskiya ne. Don haka a wannan lokacin falamma aslama, lokacin da suka sallama da Annabi Ibrahim ɗin da Annabi Ismail, ma'ana sun amince, shi ya amince a yanka shi, shi kuma mahaifin Annabi Ibrahim ya aminta zai yanka. Saboda gaba ɗaya iyakar tauhidi ya zo a nan gurin. Ya riga ya kwantar da shi har ya karkatar da shi. Wa nadainahu ayya Ibrahim. Allah ta'ala ya ce sai muka kira shi da cewa ya Ibrahim, qad sadaqata ru'ya, haƙiƙa ka gasganta wannan mafarki da muka yi. Allah ta'ala ya ce sai muka fanso Annabi Ismail bi zafin azim, da wani abin yanka mai girma. Wannan malaman tafsiri da suka ce sai aka zo masa da rago, ma'ana sai aka fanshi Annabi Ismail alaihi salam, aka zo ma da Annabi Ibrahim rago wanda ya zamanto ya yi wannan yanka, ya yanka rago a bama da ya yanka ɗansa. Har ma Allah ya yi masa yabo da cewa wato wannan iyakar girman bala'i kenan, ibtila'in da za a iya ma mutum a ce ka ɗauki ɗanka ka yanka. Amma saboda bin Allah da ƙanƙan da kai, wato Annabi Ibrahim ya aminta, shi kuma ɗan ya zama ɗa mai biyayya, mai ƙanƙan da kai, ya ma ƙarfafa ma mahaifin da cewa ka yi abin da Allah ya maka umarni, ni kuma za ka same cikin masu haƙuri. Ma'ana zan yi haƙuri da abin da Allah ya yi umarni a yi. Wannan muka duba ba ƙaramin abin koyi ba ne daban-daban. Namu lokacin ya zamanto duk irin wannan wahalhalu da magabata suka sha, mu ba mu sha ta ba. Amma kuma yau bin Allah yana mana wahala, bin umarnin manzon Allah yana mana wahala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙarfafi imanin mu.
Amin.
Don haka yan uwa, da yake ina tare da malamai wanda za su yi mana bayanai da sauransu dangane da kasancewar addininmu na musulunci komai za a yi yana da ƙa'idoji da dokoki, wanda bin dokokin kamar yadda muka faɗa shine samun nasara akan kowace irin ibada mutum ya zamanto zai gabata. Da haka zan fara da Malama Aminatu Hassan, wanda zan so in tambayi malama te mana magana, shin malama, kaman a yaushe ne ake wannan layya? Ina ta kiranta layya da yake haka muka saba kira a al'adance ko?
Na'am.
Eh, adha ake ce mata. To amma mun fi cewa layya ko kuma mun fi fahimta ta cikin sauƙi da wato lugga ta mu ta Hausa. So malama, kaman yaushe ne ake layyar? Da yake kin san shi addinin musulunci komai za a yi shi akwai lokacin shi, akwai ka'idoji. Don haka tunda muna neman mu samu fa'ida ta yin wannan ibada, yaushe ne ake yin ta?
To, alhamdulillah, ita ibada ta layya ana yin ta ne a watan Zulhijja. A watan Zulhijjan kuma a 10 ga watan Zulhijja. 10 ga watan Zulhijjan kuma bayan an je sallan Idi.
Idan liman ya sallan idi, ya huɗuba, ya yanka tashi abin yankan, sai mutane sai su je su yanka nasu. Idan kuma ba halin yi, liman kenan bai da halin yankan, bayan ya yi sallah ya yi huɗuba, to zai umarci mutane da su je su yanka. Eh, amma idan mutum ya yanka kafin wannan lokacin, to bai yi layya ba.
Kafin 10 ga wata.
Kafin 10 ga wata, ko kuma ranar 10 ga watan idan mutum ya tashi da asuba ya ce bari kawai in yanka abin yanka na in huta.
Na'am, haka.
To gaskiya layyar shi bata yi ba.
To ba layya ba ne.
Bai yi layya ba, an dai ci nama, falillahi alhamdu. Amma dai layya kam sai in an sako daga idi, liman ya yanka abin yankan shi, ko kuma ya yi umarni da aje a yanka, to shine lokacin layyan.
Masha Allah. Wato shi yasa daɗin addinin musulunci ba addini ba ne na kara zube. Wato shi ba addini ba ne wanda ake masa shishigi. Ba a yi ma addinin musulunci shishigi. Me yasa? Saboda shi addini ne wanda kamar yadda mai ahalari ke ce mana waya kifa inda amri. Addini ne wanda yana umarni yana kuma hani, kuma yanda ya ce ka yi haka ne, in kai hakan shine dokar, shine kuma biyayya, shine kuma musulunci. Ka tsaya inda aka yi maka umarni, ka kuma haɗu daga inda aka hane ka. So malama ta mana bayani ana ashe wato duk yanda muka so da kwaɗayin yin layya ba mu isa dai mu yi ta ba dai kafin wannan 10 ga wata. Dole sai wannan 10 ga watan. Har ta ƙara mana da cewa kar ma mutum ya tunanin zan iya yanka dabba ta kafin a fita idi. Dole ka'idar ta sai an dawo idi. To alhamdulillah. So malama, da yake mun yi maganan yankar, to muna so mu ji wani irin nau'o'in dabbobi ake layya da su. Tunda muna da dabbobi da yawa, muna da su shanu, muna da su doki, muna da su jaki, muna da to wasu kuma an halatta a ci su, wasu an ce makaruhi ne cin su, wasu an ce didde. To wani irin nau'i ne wanda aka zaɓa irin wannan ibada ta layya ta yanka? Musulunci ya ce mu yi da shi.
To alhamdulillah, nau'o'in da musulunci ya yarda a yanka na layya da su, su ne raƙumi da raƙuma. Sai sa da saniya. Sai rago da tunkiya. Sai akuya da taure. Su ne nau'o'in dabbobin da aka yadda a yi layya da su.
Masha Allah, wato kaman kusan nau'in dabba takwas.
Na'am.
Kuma kowanne wato da namiji da mace.
da Na'am.
Wato in ka samu namiji ka yi da shi, in ka samu mace ma duka ka yi da shi.
Na'am.
Waɗannan nau'o'in dabbobi su ne wanda shari'a ta yi mana umarni cewa mu gabatar da layya da su.
Na'am.
Na'am, to alhamdulillah. Malama, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sannan zan je tambaya ta gaba. Misali kamar yadda kika yi mana magana akan dabbobin nan.
Na'am.
To sai ya zamanto ta kila a dabbobin nan, duk da kin mana maganar nau'i takwas.
Na'am.
Ko a jinsi huɗu nau'i takwas.
Na'am.
Mace da namiji, mace da namiji. To kaddara shin ita idan za a yi layyan nan, kamar in ya zamanto dabbar tana da matsala.
Na'am.
Wataƙila ta samu naƙasu a wani abin nan.
Na'am.
Shin babu laifi zan iya gabatar da layyata da shi, ko dai dole akwai wani doka da aka ɗora, shari'a ta ɗora akan irin dabbobin da za a yi layyar da su? Misali kamar wata dabbar, kin san wata takan yi rashin lafiya, akwai dai nau'o'i wanda wataƙila za mu so mu ji daga bakin ki.
Na'am.
Idan suka samu matsala, shin yaya halaccin su yake wajen gabatar da wannan layya?
To alhamdulillah. An fi so a yi layya da dabba lafiyayya.
Na'am.
Akwai hadisi da Barra ɗan Azib radiyallahu anhu ya ruwaito daga mafificin halitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarce su su yi layya da dabba lafiyayya wadda ba gurguwa ba. Gurguwa in the sense that da an ganta za a gane gurguwa ce. Sannan su layya da dabban da ba makauniya ba, wanda makantanta ta bayyana, da an ganta za a gane makauniya ce. Sannan su layya da dabba wadda ba ramammiya ba, ba ƙyamusassiya ba. Wannan ibada ce, ibada ce.
Yau ko kansilan garinku aka ce ka ba kyautan wannan abu, ai za ka zaɓo mafi kyau, mafi inganci, mafi lafiya, mafi annashuwa daga cikin abin da za ka zaɓo, balle mahalicci za ka yi don lada.
Na'am. Allah. Ƙwarai ƙwarai, mafi girma. Na'am.
So suna daga cikin nau'in da aka hana yin layya da su.
Na'am.
Gurguwa wanda gurguntanta Ya bayyana, da ka gani za ka gane.
Ya bayyana. Na'am. Na'am.
Ko makauniya wadda makantanta ya bayyana, ko mai ido ɗaya.
Na'am. Na'am, da gani ka san akwai naƙasu.
Da gani ka san mai ido ɗaya ce.
Na'am.
Ko ƙyamusasshiya wadda ba ta da mai.
Na'am. Na'am.
Ko kuma marar lafiya wadda rashin lafiyan ya bayyana.
Na'am. Ya
Zanna akwai wani hadisi daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu da ya ruwaito cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce su dinga duba kunnuwa da idanu na dabbobi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya zama na ba su da naƙasa a kunni kuma ba su da naƙasa a ido.
Na'am.
Eh.
So da irin wannan dabba ya kamata a yi layya.
Na'am.
A nan dai a taƙaice malama ta yi mana bayani da cewa wato dai in za a yi layyar nan wajibi ne ya zamanto a samu dabba lafiyayya wanda ba ta da wani naƙasu tare da ita. Irin wannan dabbar ita ce shari'a ta yi mana nuni da cewa mu gabatar da wannan ibada na layya da shi. Kuma ya ƴan uwa, kullum idan muka duba duk abin da shari'a ta yi mana umarni, ma'ana shine samun dacewa wato na lada ɗin, kuma shine samun yarda ta Allah ɗin subhanahu wata'ala, kuma shine tsayawa bisa kan karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bin waɗannan ƙa'idoji da dokoki. Wanda muna roƙon Allah ta'ala ya saka malama da alkhairi da waɗannan bayanai. Zan zo ga malama Khadija Muhammad Kwalo. Malama Khadija, kamar yadda malama Amina ta yi mana bayanan wato irin nau'o'in da ake dabbobin da ake layyar da su, da kuma ta nuna mana cewa lafiyayyu ba wanda suka zamanto sun samu na ƙasu ba, da kuma cewa ga takamaimai ranar da ya zamanto ana layya. In ka tashi yin layyan nan ana yin ta ne ranar 10 ga wata bayan an sako masallaci a yanka. To misali, kamar sai ya zamanto kila ni sai ya zamanto ban samu dabbar ba, ko kuma wataƙila ban samu dabbar ba, ko kuma kuɗin da zan sai dabbar bai zo min ba, ana gobe sallah ko kuma har ranar sallah ɗin misali, wataƙila sai can da yamma ko kuma mashe gargari sannan na samu kuɗin da zan sai layya. To tun da 10 ga watan nan da aka ce ake layyan ya wuce, to shikenan ta wuce ni kenan, koko akwai wani dama da shari'a ta bayar cewa wataƙila idan ban samu dama na gabatar da wannan layya a 10 ga wata ba, maybe ina da I still have time da zan iya gabatar da wannan abin nan ɗin, koko ya riga ya faɗi?
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, kamar yadda malama ta tambaye ni akan in bata samu dama ta yi layyan a ranan ba ko wani kuɗi ko kuma dai lalura ya kama To ita layya in dai baka samu kayi ta ranar sallah ba, kana iya yin ta 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata.
Misali, na'am, lalura ta sa ba a samu ba, na'am.
That is 3 days ɗin nan bai ɓaci ba, bata faɗi ba. Amma in har ta kai 14 ga wata, to ta faɗi.
Na'am.
Bai halatta.
Wato kwanaki 3 bayan sallah.
an yi Sallah, na'am.
Wato a wannan kwanakin duka zan iya samun dama in Wato dai a ce dai akwai garanti sosai.
Za ki samu ki yi. Akwai garanti na kwana
Wato musamman ma yanayi da aka shiga yanzu, ba mamaki wani kila ranar sallar kuɗin bai zo hannun shi ba da zai sai dabbar. Ko kuma kila ma ya ba da a siyo dabbar bata zo ba.
Ba a kawo da wuri ba, haka ne.
Misali dai lalurori sukan iya tasowa dai da sauransu.
sosai.
So sai shari'a ta ba mu dama. Wato in ban samu ne 10 ga watan Zulhijja ba, zan iya yi 11 ga Zulhijja, zan iya yi 12 ga Zulhijja, zan iya yi 13 ga watan Zulhijja.
Duk bata faɗi ba.
To masha Allah, alhamdulillah. To wannan wato rahama ce daga Allah subhanahu wata'ala, wato dai tana ɗaukan waɗannan kwanaki duka ranaku ne na yanka. Wataƙila in baka samu kayan sallah ba, wani shekare zaka iya yi, wani shekare ma, wani shekare ma, duka zaka iya yi. To muna fatan Allah ta'ala ya ba mu da dacewa. To bayan nan kuma malama, kamar misali idan na samu ne layyan, to kila ba mamaki sai in ga ya halatta in ɗan ɗibi wani daga cikin in siyar, wataƙila musamman ma ana zamani na rashi da wasu abubuwa, kila kana ganin ka zuba wannan maƙudan kuɗi ga bana.
Abin ba a cewa komai sai dai godiya ga Allah, wanda muna roƙo Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi akan waɗannan lamura.
Amin.
Raguna sun haura inda suka tafi.
Sosai.
Amma Allah ya sauko da su.
Amin.
To misali sai mutum ya yanka sai ya tunanin cewa kai, duk a cinye naman nan.
Haka.
Bari dai ɗan ɗibi wani nau'i in siyar. Ya halatta ko kila in ɗauki kan da ƙafa in ce aje a kai a siyar, an karɓo 'yan sulallan ciki mu zo kuma mu ɗan sa aljihu. Ya halatta a yi haka nan?
To alhamdulillah, gaskiya haka bai halatta ba.
Na'am.
Duk abin da ka yanka daga cikin layya, sadaka za ka yi da shi.
Na'am.
Za ka yi sadaka ne ka ba mabukata da waɗanda dai su ma ba su samu sun yi ba.
Na'am. Haka. Da ku masu yankan kuma.
At least kowa dai ya samu ya ci.
Haka.
In ma wanda suka yi maka yankan ne, bai kamata ka ɗiba ka ce ko ka ba su a maimakon kuɗin su ba.
Ku ci kuma ku bayar. Ok, wato kaman jinga.
Eh, kaman jinga, in na yi, Haka.
Kamar misali wanda za ka kawo su yi maka aikin fiɗa. Yau wato bayan sun yi fiɗa ɗin, wato ba zan iya ɗiba daga naman ce na biya su ba.
A'a, ba za ka biya su ba.
Na'am, sai dai
Ka cire daga jikinka, aljihunka ka ba su.
Na'am, shi wannan nama matsayin shi daban ne.
Sai dai ba hana ba saboda sadaka ka ɗiba ka ba su sadaka.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Haka ne Amin.
Babu shakka mun ƙaru, mun fa'idantu. Wato a nan shari'a ta nuna mana shi dai naman layya, wato ana yanka shi ne a matsayin nau'i na ibada. Kuma idan ka riga ka yanka, ma'ana ka yanka ne domin Allah. Shi yasa ayar Qur'ani ma take nuna mana cewa Allah ba yana duba wato naman ku ba ne da waɗansu a walakin sai dai kawai yana duba takawar ku ne.
Na'am.
Yawwa, tsoron Allah ku da kuma biyayya ga Allah ɗin da kuka yi domin yankan, to abin da yake duba kenan. Saboda haka ashe in kayi yankan nan, to ka ɗauka kawai gaba ɗaya kayi yankan domin Allah.
Haka.
Saboda haka wannan nama an halatta ku ci, ku ba makwabta da abokan arziki, kuma ku yi sadaka ga miskinai. Domin ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ma ake irin wannan yanka, ɗaya daga cikin fa'idodinsa ko falalarsa, shine ya zamanto a wadatar da fakirai da kuma miskinai waɗanda suka zamanto ba kullum suke cin naman ba.
Haka.
Saboda haka in kuka yanka, ma'ana kusan za ku yawaita ya zamanto su zo su samu wannan alkhairai da ya zamanto musulmin duniya sun yi wannan yanka.
Haka.
So malama, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Baya ga haka zan dawo wajen malama Aminatu. To kamar malama, misali wani lokaci sai mu lura da cewa layya ɗin nan da ake sai raguna, sai mu ga kamar maza sun fi sayan raguna suna yankawa. Da yawa sai ki samu mata kamar sai in ce ana ɗan barin mu baya a wajen yin irin wannan. Kuma wani lokaci ko da mace tana da halin da za ta yi layyafa, sai kaga kawai bata cika ɗaukar shi ta sa shi a matsayin ita tana cikin wannan ibadar ba. To ko dai akwai wani bayani ne daga manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce mata banda su, ko kuma ayar Qur'ani da ta nuna cewa banda mu ne? Saboda sai in ga yawanci mace za ta iya siyan zani na dubbai ta ɗaura, amma kuma aka zo maganar layya sai ka ga bata ba sa kanta a lissafi. Wani lokaci kuma in miji ne sai a ga shi kaɗai yake ta layyar, wataƙila ita ma tana da halin da za ta yi layyar. To sai mu ga yawanci mata ba yi, musamman ma aka ce mai gidan ya yi, kuma ba mamaki mai gidan kila ma ɗaya ya iya saye. Amma ita da zaka dube ta, wataƙila tana da kuɗin biyu ma. Wani lokaci kuma akan shiga lokacin da mijin ma sai kaga babu halin ma da zai yi. Musamman kamar yadda muke faɗa cikin wannan yanayi da aka shiga na rashi, su karan kansu mazajen suna buƙatar a riƙa tausaya musu wajen sha'anin cefa na yau da kullum, abin yayi nauyi. To malama, menene ƙarin bayani a gurguje duk da lokaci yana
To alhamdulillah, ita ibada in aka ce ibada ba wani bambanci tsakanin mace da namiji. Sai inda shari'a ta bambanta. Layya kamar yadda kika faɗi malama daga farkon fara wannan shiri, layya sunna ce mai ƙarfi wanda in dai kana da hali ya wajaba a gare ka kai. Ko namiji ko na mace. Saboda haka ba a keɓance cewa maza ba. Mace, ya ke ‘yar uwa, ina miki nasiha, in kina da hali ki yi layya saboda neman ladan. Idan mijinki bai da hali, ki yi layyan, ki yi mishi ma. Kina iya mishi.
Haka.
Ki yi ki mashi. Ku amfana da naman, ku yi sadaka ku ci. Amma layya ba a keɓe ta don maza ba. An yi don kowa ne.
Haka. Duk wanda yake da iko, yake da hali.
Shari'a ce ta musulunci. Duk wanda ke da hali to ya wajaba ya yi.
Na'am. Haka.
Allah ya ba mu iko.
To amin amin. Malama, Allah ya saka da alkhairi, ko kuma in ce malamai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, Wannan maudu'i dangane da abin da ya shafi layya wanda muke gab da shigarta insha Allah ta'ala, muna roƙon Allah ya ƙaddara mana ya ba mu ikon yi.
Amin.
Waɗanda kuma ba su da halin yi, dama shari'a bata kallafa ma wato waɗanda suka zamanto ba su da halin yi ba.
Na'am.
Yadda kuma al'amura suka zamanto sun tsawwala sun yi tsanani, muna roƙon Allah sauƙi, domin alƙawari yayi duk abin da ya tsanani zai yi sauƙi.
Na'am.
Allah ya mana sauƙi, sannan mu ma ko mu riƙa ƙoƙari muna sauƙaƙa ma kawunan mu al'amura, domin yin wannan sauƙi ga junanmu shine mu ma za mu yi fatan Allah ya mana sauƙi a cikin lamura na yau da kullum.
Amin.
Muna kuma godiya ga 'yan uwana da muka gabatar da wannan shiri tare, Malama Aminatu Hassan Ibrahim da kuma Malama Khadija Muhammad Kolo, muke cewa jazakumullahu bi khair. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin.
Saboda haka, saboda yanayin lokaci, za mu dakata a wannan shiri, sai insha Allah ta'ala a shiri na sama in Allah ya ba mu dama da iko za mu ɗora akan waɗansu abubuwa. A madadin gidan talabijin na Farin Wata da ya ɗauki nauyin wannan shiri, ni Halimatu Sa'id da na shirye shirin na gabatar nake cewa fi amanillah.